Labari na 103. Mazan jiya. Khuzaima bin Bishir wani babban attajiri ne da aka yi shi a zamanin daular Banu Umayya. Yana zaune a yankin Jazira, arewacin Iraki, tsakanin kogin Dijla da na Furat. An san shi da karimci matuƙa da kyautata ma mutane. Abinsa bai taɓa haɗa shi da wani ba. Da yake duniya juyi-juyi ce, wata rana ya shiga wata sabga ta kasuwanci wadda ta riƙa cin dukiyarsa har sai da ta talauta shi. Yau da gobe aka waye gari abincin gidansa ma sai 'yan uwa da dangi sun taimaka masa. A hankali aka dawo ya rasa mutum ɗaya da zai taimaka masa. Duban halin da yake ciki sai ya yanke shawara ya zauna gida abinsa, baya fita ko ina, yana jiran abin da Allah zai hukunta. Gwamnan Jazira a wancan lokaci shine Ikrim al-Fayyad. A kullum manyan mutane suna taruwa don yin taɗi a ƙofar gidansa. Wata rana sai ya tuna cewa ya daina ganin Khuzaima, da ya tambaya sai aka bashi labarin ai yanayi ya canza masa. Yanzu ma ya koma zaman gida, babu inda yake zuwa. Gwamna ya yi taslima ya ce, wace irin duniya ce wannan muke ciki, wadda za a bari irin Khuzaima mutumin kirki mai alheri ya dawo cikin talauci har baya iya fita gidansa? Da dare ya yi sai ya ɗebi kuɗi cikin taskar gwamnati, dinare 4,000, ya sa a cikin wata 'yar jaka, ya canza kama, ya tafi gidan Khuzaima, ya sallama masa. Yana fitowa suka gaisa, ya miƙa masa jakar kuɗi, ya ce, ga wannan, ka je ka tada komaɗar kasuwancinka kuma ka amfani iyalinka da sauran jama'ar da kake taimaka masu. Mamaki ya kama Khuzaima, ya ce, to kai wane ne? Ya ce, da ina so ka sanni ai ba zan zo maka cikin dare ba. Da ya matsa masa sai ya ce, ni ne Jabir Atharatul Kiram, ma'ana mai rufe asirin masu daraja. Ya juya ya tafiyarsa. Kafin wani lokaci komai ya koma daidai, Khuzaima ya tada kasuwancinsa, sai hada-hada ake yi a kasuwanni, kuma bai fasa taimakon jama'a ba. Gwamna Ikrima kuwa da ya dawo bayan talatinin dare sai ya tarar matarsa ta farka bata gan shi ba, ta yi zaune cikin firgici da ta'ajjubi tana jiran ta inda mijinta zai bullo mata. Isowarsa ke da wuya sai ta rufe shi da tambayoyi, ya yi juyin duniya, ta ce lallai sai ya faɗa mata inda ya tafi. Daga ƙarshe dai ya kwashe labarin abin da ya faru ya faɗa mata, amma ya roƙe ta kada ta bari kowa ya ji maganar. A lokacin da Khuzaima yake zaman gida ne Sarki Walid bin Abdulmalik ya rasu, ƙaninsa Sulaiman bin Abdulmalik ya gaje shi, mutane kuwa suka yi ta zuwa suna gaisuwa da mubaya'a ga sabon sarki Sulaiman. Shi kuma Khuzaima sai bayan ya warware, rayuwa ta koma daidai, sannan ya je tasa gaisuwa da mubaya'a. Da sarki Sulaiman ya gan shi sai ya nemi su gana, ya ce masa, ya aka yi bamu ganka da wuri ba? Khuzaima ya ce, Allah ya taimake ka, labari na mai tsawo ne, domin halin da ka sani na wadata da arziki sai da ya canza, talauci ya dabaibaye ni ta ko'ina, ya yi mani kamun kazar kuku. A wancan lokacin ba na wuce ƙofar gidana, amma kuma cikin ikon Allah sai na sake warwarewa. Sarki ya ce, ba ni cikakken labari. Khuzaima ya kwashe duk labari ya faɗa masa. Sarki ya yi farin ciki matuƙa, ya ce ya zama dole a nemo Jabir Atharatil Kiram domin mu kyautata masa. Kamar yadda aka ce, sarki goma zamani goma, wata rana Sarki Sulaiman ya yi canjin gwamnoni, cikin waɗanda ya canza kuwa har da Ikrima, gwamnar Jazira. Cikin ikon Allah sai ya naɗa Khuzaima a madadinsa. Khuzaima da ya kama aiki, sai ya yi binciken gwamnatin Ikrima kuma ya samu giɓin dinari 4,000 daga cikin baitulmali. Ya kira tsohon gwamna ya bincike shi, sai ya ce masa, waɗannan kuɗin sadakoki aka yi da su, aka taimaka ma bayan Allah. Khuzaima ya ce lallai sai ya kawo shaidunsa ko kuma takardu da ke tabbatar da haka. Shi kuma Ikrima ya ce lallai babu su. Gwamna kuwa ya sa aka ci kumo shi, aka ɗaure shi da sarka, aka jefa shi gidan yari. Aka yi wata da watanni sarki bai waiwaye shi ba, har iyalansa suka shiga wani hali. Wata rana matarsa ta kasa haƙuri, sai ta nemi isa wurin gwamna. Aka yi mata sai ta nemi isa wurin gwamna a matsayin mai koke. Da aka yi mata iso sai ta kai da sarki, sannan ta gabatar da kanta. Bayan haka ta ce, Allah ya taimake ka, haka ne ya dace a yi ma Jabir Atharatil Kiram? Sai sarki ya sunkuyar da kansa yana taslima yana cewa, Ikrima shine Jabir Atharatil Kiram? Ta ce shine, Allah ya taimake ka. Nan take tashi ya hau doki, askarawa suka biyo shi, aka nufaci gidan yari. Ya sa aka buɗe aka kira masa Ikrima, ya rungume shi yana ta bashi haƙuri har da sumbatar goshinsa, sannan ya ce masa, dole ne mu tafi tare da kai wajen sarkin musulmi Sulaiman don ya daɗe yana neman ka. Da suka je birnin Sham, Sarki Sulaiman ya karrama Ikrima matuƙa kuma ya haɗa masa sarautar yankuna biyu, Armenia da Jazira. Don haka sai gwamna Khuzaima ya dawo ƙarƙashinsa, amma tun daga sannan suke ɗasawa suna abin arziki a tsakaninsu.
Darussa. Har abada na Allah ba su ƙarewa. Duniya juyi ce, yanayi ɗaya ba shi tabbata, wata rana daɗi, wata rana wahala. Haƙuri maganin zaman duniya, idan ka iya haƙuri kome mai wucewa ne. Wanda yake da sirri, to kada ya faɗa ma mace. Alheri baya faɗuwa a ƙasa banza. Ɓoye alheri abu ne mai kyau da Allah yake kyautata sakayya a kansa. Idan za ka yi ma mutum alheri, ka yi don Allah, domin mutane ba za su iya saka maka ba, sai dai Allah ya saka maka. Ciki da gaskiya, wuƙa ba ta fasa shi. Wasu masu laifi da muke gani suna da uzurin da ba su iya faɗarsa,